أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine maraicen ranar Laraba, wanda watan Rabi'u Awwal yau ya kwana 23, hijira 1444, daidai da 19 ga watan 10, miladiya 2022. Mun kare a shafi na 282 a darasinmu na baya. Ma'ana mun gama bayani a rayuwar Muhammad bin al-Hanafiya, wanda shine Muhammad bin Ali bin Abi Talib, Abul Qasim. So baya ga shi, yau kuma ga mu da wani sabon tabi'i, almajirin sahabbai. Ba sahabi ba ne ba, amma a halaye kace sahabi ne. Ba sahabi ba ne, amma a zuhudu kace sahabi ne. Ba sahabi ba ne, amma ya kwankwaɗi ilimin sahabbai, ya siffantu da siffofi irin nasu. Wa nike magana? In kuka diba shafi na 283 za ku ga Tawus ibn Kaisan, shine tabi'in da za mu bibiyi rayuwarsa daga wannan darasi na yau. Kuma wannan faifai za mu karanta hikayatuhu ma alwali Muhammad bin Yusuf Thaqafi, ma'ana faifan da ya ƙunso abin da ya faru tsakanin shi da babban ko kuma fitaccen mai milkin nan da ake ce ma Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi. La'alla shi ne wanda muka riga muka ji a baya. Amru bin Dinar ya faɗi mabuɗin kunne game da Tawus bin Kaisan, inda yake cewa: "Ma ra'aitu ahadan qattu mithla Tawus bin Kaisan." Yace ni dai a rayuwata ko kaɗan banga wani mutum da zan daidaita ba da Tawus bin Kaisan, ido na bai gan shi ba, ban san wani mutum ba da zan daidaita da Tawus bin Kaisan. Sai ya ce: "Bi 50 najman min nujumil hidaya istada'a." Tawus bin Kaisan, tauraro ɗaiɗai har tauraro 50 daga taurarin shiriya suka haska shi. Fagamarahu sina wa tadaffaqa alaihi nur, fa nurun fi qalbihi wa nurun fi lisanihi wa nurun yas'a baina yadai. Haske ya zamanto ya haskaka zuciyarsa, ya wayi gari zuciyarsa haske, harshensa haske, kuma haske gaba haske baya, yana tafiya cikin haske. Wannan 50 kenan min najm min nujumil hidaya. Sannan ya ce: wa ala 50 alaman min a'lami madarasati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama takharraja. Ya fita daga tsangaya ta ilimi ɗai-ɗai-ɗai har tsangaya 50 daga cikin tsangayoyin da Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam ya kafa, ya assasa. Ma'ana sahabi, kowane sahabi ka kira shi tsangaya ce ta ilimi da za ka iya cewa a yau a jami'o'i in an ce tsangaya.
Shine wani guri da za a shiga a fito da matakin digiri na ɗaya, na biyu, har na uku. Fa'iza huwa suratun li sahabati rasulillahi salawatullahi wa salamuhu alai, sai Tawus bin Kaisan ya wayi gari kofi ne, original copy daga siffar sahabbai, halayensu, ɗabi'unsu, iliminsu. Babu kaman fi rusukhil imani, wajen tabbata imani a cikin zuciya, wa sidiqin lahja, da kuma gaskiyar furuci. In ya faɗa kakkai shakka ko kokonto, gaskiya ce. To sai ce wa ta'ali ala ardi duniya, sannan mutum ne wanda yake kau da kai daga ƙazantar duniya, wanda kaga wani abu ne mai wahala yadda Allah ya halicci ɗan adam da son duniya da abin duniya da dukiya, a ce ga wani mai kau da kai daga barin abin duniya, to lallai wannan mutum na musamman ne. Allah ya ce tuhibbuna almala hubban jamma, sannan ya bayyana lihubbil khairi la shadid. Dan adam kenan yana matuƙar son dukiya, so kuma na tarawa, tarawa ma ta haɗama. So amma wannan ya zamanto muta'alin ala ardi duniya, mai nuna isa game da abin duniya. Ma'ana ana son ka zamanto mai girman kai daga wulaƙanta kanka akan abin duniya, a ga cewa kana ma kuɗi girman kai, ba su su sa ka girman kai ba. Wata fani fi mardatillah, da kuma ƙarewa, kamar a ce an sa abu a ruwa tun yana ƙasa yana narkewa har ya ɓace tatas, to shi ya narke game da biyayya ga Allah. Wal jahri bi kalimatil haqqi mahma kana thamanu kalimatil haqqi ghaliya, kuma yakan furta kalmar gaskiya duk yadda wuri ya guri, komin tsadatta. In an ce ma kalimar gaskiya ta yi tsada, ma'ana in ka faɗe ta to za ta gayyato maka ƙyama daga masu ƙyamatta, za ta sanya su yi ba da kai ba, ba sa yayinka. To shi mutum ne mai tsaya ma kalmar gaskiya duk yadda al'amari zai yi kai komo. Falaqad allamathu al-madrasatul muhammadiyya anna ad-dina nasiha. Makarantar manzon Allah Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, wadda ya sha daga marmaranta ta hanyar ɗaliban da suka fito daga makarantar su ne malamansa, to ya karanci cewa addini ba komai ba ne illa nasiha. In an ce nasiha, kamar yadda za ku ji a wancan hadithi, ba ta taƙaita a kalimomi ba. Faɗar gaskiya nasiha ce, tsaya ma gaskiya nasiha ce, karɓar gaskiya nasiha ce, ɗa'a ga shugaba nasiha ce, imani ga Allah nasiha ce, biyayya ga manzon Allah nasiha ce. Shi yasa aka ce addinun nasiha lillahi wa li rasulihi wa li ammatil muslimina wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. An-nasihatu lillah, ya fahimci ba komai ba ne addini illa nasiha ga Allah. Yadda na ce mana, nasiha ga Allah shine imani da shi, kaɗaita shi, rashin haɗa abokin tarayya gare shi, tare da karɓar umarnin shi cikin girmamawa da kauce mahaninsa cikin yanayi wanda yake babu nuna isa. Hakanan nasiha ne wa kitabihi, ga littafin Allah. Nasiha ga littafin Allah, imani da duk abin da ya ƙunso, aiki da shi, tare da ƙoƙarin yaɗa abin da yake karantarwa na saƙo. Wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, haka addini nasiha ne ga manzansa.
Na bayyana mana abu huɗu su ne nasiha ga manzon Allah. Kada wani ya ce fassarar nasiha shine a cewa na ka ji tsoron Allah, ka daina abin da kake, ka rinka abin da ba ka yi, ka kiyaye kaza. Eh, wannan kaliman nasiha, amma asalin lafazin nasiha yana zuwa gwargwadon yanayin haƙƙin wanda aka ce tsakaninka da si nasiha ne. Saboda haka abu hudun nan shine gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya faɗa, ɗaya. Na biyu, kiyaye abin da ya yi tsawa ya hani. Na uku, bin abin da ya yi umarni ya ja hankali a yi. Na huɗu, kada a bauta ma Allah sai da abin da ya kawo na koyarwa. In kai wannan huɗu su ne kayi nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa a'immatul muslimina, haka nasiha ne ga jagororin musulmi. Shi kuma jagora nasiha gare shi ba kawai ka gaya masa gaskiya ko baya so ba. A nan ana nufin ya sha bamban da sauran game garin mutane. Shugaba nasiha gare shi a wannan gaba fassarar ta shine ka masa ɗa'a ga abin da bai saba ma Allah da manzansa ba. Bayan nan ka saba masa in ya saba ma Allah da manzansa. Sannan kuma ya zamanto ka masa mubaya'a ga abin da bai saba ma Allah da manzansa ba. Ka zamanto kana biyayya ga dokokin da ya ayyana wanda ba saba dokokin Allah da manzansa ba. Kai sallah bayansa, sannan ka zamanto cikin masu nuna goyon baya bisa jagorancinsa. Ka roƙa masa Allah gafaran kurakuransa. In dama ta samu tsakaninka da shi ta siffa wacce take babu cin mutunci, ka jefa masa kalmomin nasiha da nuna masa girman amana. Amma kuskure ne ka hau teburin wa'azi, shugaba baya kusa, talakawa ke tattare gaba gare ka, ka shiga kwankwatsa shugaban nan ta huskar da talakawan nan za su rinka jinjina ma, ana kai malamin nan ba tsoro, yana tsage ta. Wannan ba komai ba ne illa nuna masu talakawan e kai jarumi ne, amma kuma kamar kana ce masu ne su kyamace shi, kamar kana ce masu ne su masa tawaye. A wannan kuma kai mai nasihan nan baka yi ta ba. Imamu Shafi'i yana cewa ta'ammadanin nasihata finfiradi, ka koyi yi man nasiha a keɓe, ka ware ni ka ce wani abu kaza da abu kaza bai daidai ba, ba haka ya kamata ba, ga yadda ya kamata. Ya ce in kai min haka ka tausaya min, kuma lallai ne kai masoyina ne. Amma ka shaidin ka da man nasiha gaban mutane ba komai sunanta ba illa cin mutunci, kuma ba kasafai takan samu kunnen saurare ba. Don haka nasiha ga a'immatul musulmi na shine wannan. Wa ammatihim a wancan hadithin haka nan ma nasiha ne kuma ga game garin mutane. Game gari, wannan kalmar yadda take ma'anarta shine ana ƙarawa da tausaya ma talaka, nasiha kenan. Kamar yadda za ka ji an ce 'yan kasuwa su yi nasiha ga masu saye, ma'ana su sassauta. Shugabanni su yi nasiha ga talakawa, ma'ana su tausaya. Saboda haka kenan kalmar nasiha kalma ce guda ɗaya, amma min jawami'il kalimi, wadda za ta zamanto hasaba siyaqa, gwargwadon jumlar da ta shiga. Nasiha ga Allah ba ita bace nasiha ga talakawa. Nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ita bace nasiha ga Allah. Akwai bambanci, kowanne gwargwadon girman nauyin haƙƙin da ke wuyanka game da shi. To wannan shine fahimtar Tawus bin Kaisan game da haƙiƙanin addini. Wa Hadatu tajriba ila anna salaha kullahu bi yabda inda waliyil amr. Tawus bin Kaisan tajriba ta masa tarbiyya. Menene tajriba? Shine experience, gwagwarmaya ta yau da gobe. Makaranta ce da baka buƙatar sai an gaya maka darasin jiya da na shekaran jiya don ka gane na yau. Yau da gobe da kaga dattijo za ka san cewa wannan ya shiga makarantar yau da gobe, saboda haka hankalin shi ya sha bamban da mahaukacin da yau ya iso cikin harkar rayuwa. In ka dibi sabon aure, zai rinka nuna maka, aini matata ana wai mata tara suke, ba su cika 10 ba, ni ta 15 ce, ta cika har ta wuce. Ce ba shi kwana 2 zai zo ya magana. Saboda shi sabon ƙuruciya ce, ta ba gwagwarmaya ta yau da gobe ba ta riga ta karantar da shi ba cewa wannan ɗokin ba yaban ɗan kuturu ba, a bari ya girma da yatsu, in ji Bahaushe. To shi Tawus bin Kaisan aka ce hadathu tajriba, gwagwarmaya ta yau da gobe ta karantar da shi anna salaha kullahu biyadi a inda waliyil amr, cewa nagarta takan faro daga sama. Shugaba idan ya zamanto ya haɗa khairi manista a jartal ƙawiyul amin, shugaba mai ƙarfin faɗa aji, mai kuma jur'a, jarumi ne wajen zartar da abin da ya san daidai ne, kuma duk wanda ya saba za a saba masa. Ya ce to idan nagarta ta fito daga irin wannan shugaba, to sai ta dire har ƙasa, kowa ma sai ya gyaru. Wannan shine fahimtar Tawus ibn Kaisa, cewa salaha, nagarta tana farowa ne daga jagora. Wayantahi indahu, kuma gare shi ne take karewa. Ma'ana in ba shi babu ita, ko kowa ya so gyaruwa, idan saman bai gyaru ba to sauran ba zai gyaru ba. Saboda haka fa'iza saluhar ra'i saluhatin ra'iyya. Tawus bin Kaisan yana cewa idan shugaba ya yi kyau, to talakawa za su yi kyau. Wa idza fasada fasadat, in ya ɓaci to su ma sun ɓaci. Da dama za ka ji ana cewa Najeriya ba arziki ba ne ba mu da shi, Najeriya ba albarka ba ce babu cikinta, kuma Najeriya ba yanayi ba ne wanda yake ba mai daɗi ba, amma ana da fasadul idari. Fasadul idari shine masu zartarwa da gudanarwa da bibiyar al'amura, ana da matsaloli daga wannan ɓangare. Shi sa komi sai ya ƙi tafiya. Saboda me? Ko wani ya so yi sai a ce, yau kai sa bako ne hala, ko bashi ya kwana 2 shi ma zai bi. Ya ce to zalikum huwa Zakwanu bin Kaisan al-mulaqabu bi Tawus. Wannan bajimi da ake bayani mai wannan siffofi da aka yi shimfiɗa da su ba kowa ba ne illa shehin malami Zakwan ibn Kaisan, wanda ake malakabi da Tawus. Don haka Imamu Tawus sunan shi Zakwan ibn Kaisan. Wa huwa laqabun khuli'a alaihi li'annahu kana Tawus al-fuqaha. Lafazin Tawus mun san wani tsuntsu ne mai kalolin gashi, mai yangar tafiya, mai baje abin kallo gwamnin ban sha'awa. Aka ce to shi ya zama Tawusul fuqaha, shi yasa laƙabin ya bi shi. Ma'ana in akwai ɗawusu a cikin tsuntsaye, to shi Zakwan ibn Kaisan shi ɗawusu ne a cikin ɓangaren fuqaha, ma'ana malamai masana fiqihu. Wal muqaddamu alaihim fi asrihi, kuma a zamaninsa in ana labarin fuqaha'u, masana fiqihu, Wanda fikihu yana nufin umumin addini a keɓance kuma sanin hukunce-hukunce. To shi ne ake ajewa a gaba kafin a kawo kowa a zamaninsa. Kana Tawus bin Kaisan min ahlil Yaman, kun ji asalin garinsu Yaman. Wa kanat alwilayatu fil Yaman idh dhaka li Muhammad bin Yusuf al-Thaqafi akhi al-Hajjaj bin Yusuf. Yace a wancan lokaci hakimin Yaman shine Muhammad ɗan Yusuf al-Thaqafi, ɗan uwan Hajjaj ɗan Yusuf al-Thaqafi. Kun dai san Hajjaj. To yana da ɗan uwa Muhammad, shi aka baiwa jagorancin Yaman a matsayin hakimi ko jagora ko gwamna, duk yadda ka ga dama kira shi. Faqad arsalahu al-Hajjaj waliyan alaiha ba'da an azuma amruhu wa qawiyat shaukatuhu. Bayan da Hajjaj bin Yusuf ya ga ya samu daula, ya samu shiga a cikin jagorancin Banu Umayya, an ba shi faɗa aji, to sai ya zamanto shi ma ya naɗa ɗan uwansa na jini ya zamanto jagoran Yaman. Washtaddat haibatuhu, da ya ga kowa na ɗarɗar da shi, shine ya aika wannan ɗan uwa nashi zuwa Yaman. Ithara fada'ihi ala harkati Abdullahi bin Zubair, ithra qada'ihi. Wannan ya faru lokacin Hajjaj bin Yusuf ya gama da movement na Abdullahi bin Zubair, wanda muka sani a tarihin Muhammad bin al-Hanafiya a baya. So bayan da ya ga yayi wannan nasara, sai ya ga ga dama ta samu, har ya naɗa ɗan uwansa Muhammad bin Yusuf Thaqafi. Wa kana Muhammad bin Yusuf yajma'u fi dhatihi kathiran min sayyi'ati akhihi al-Hajjaj, walakinahu ma kana yatahalla bi shay'in min hasanatihi. Ya salam, wai duk munin Hajjaj, aka ce to gara Hajjaj yana da ɗan ababen alkhairi ɗaiɗaiku, amma shi Muhammad bin Yusuf ya kwashe munin Hajjaj gaba ɗaya, amma bai da alkhairan Hajjaj. Wa fi gadati yawmin baridin min ayyami shita dakhala alaihi Tawus bin Kaisan wa ma'ahu Wahab bin Munabbih. Duk wannan manyan maluma ne a cikin tabi'ai, da Wahab bin Munabbih da shi kuma Zakwan ibn Kaisan mai suna Imamu Tawus. A wani safiya mai tsananin sanyi cikin kwanukan hunturu, Imamu Tawus tare da Wahab bin Munabbih sun shiga sun samu Muhammad bin Yusuf. Falamma akhadha majalisaihi ma indahu, bayan da suka zamna, tafika Tawus ya'idhuhu wa yuraghibuhu wa yurahhibuhu wan nasu julusun baina yadai. Zaman su ke da wuya, sai Tawus ya ci gaba da gabatar da kalimomi masu kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa ga mutane zagaye zamne. Faƙalar wali li ahdi hujjabihi, sai shi Muhammad kenan jagora yake ce ma ɗaya daga cikin fadawansa, ya gulamin ahdir ɗailasanan wa alfihi ala katifi Abi Abdurrahman. Je ka kawo mayafi irin wanda suke da shi a Yaman, ya ce ka yafa shi a kafaɗar Abu Abdurrahman. Fa'amada alhajibu ila tailasanin thaminin wa alkahu ala katifi Tawus, katifai Tawus. Sai ya je ya samu kuwa wani mayafi wanda su a lokacin dukiya ce kuma mai kyau, ya yafa masa. فظل طاووس متدفقا في موعظته وجعل يحرك كتفيه في تؤدة حتى ألقى الطيلسان عن عاتقه وهب واقفا وانصرف.
Haka Tawus ya ci gaba da nasiharsa cikin natsuwa da dabara, yana motsa kafaɗunsa har mayafin nan ya faɗo. Yana faɗowa sai ya tashi zambur, ya kama hanyarsa ya tafi ba tare da dukawa ya ɗauki mayafin ba. فغضب محمد بن يوسف غضبا ظهر في إحمرار عينيه. Nan take Muhammad bin Yusuf ya bayyana hushinsa da wannan al'amari da imam ya aiwatar, har idanunsa suka yi ja, wahtiƙana wajihihi, huskarsa ta yi duhu, ghaira annahu lam yaqul shay'an, sai dai bai ce komai ba. Ma'ana ya bayyana a huska ya damu, kamar kunyatarwa ne wannan, amma ya ƙi magana ko kalma guda. Falamma sara Tawusun wa sahibuhu kharij al-majlis, qala Wahabun li Tawus. Bayan sun fita, sai shi wannan ɗayan malamin, Wahab bin Munabbih, sai yake ce ma Imamu Tawus: "Wallahi laqad kunna fi ghinan an itharati ghadabihi alaina." Muhammad bin Munabbih ya ce, Wahab bin Munabbih yake ce ma Imamu Tawus, bai kamata ba, ba ma da wata buƙata wadda take fili ta sai mun tono hushin wannan mai milki, ba ma buƙatar ta a asali. Fama za kana yudiruka law akhasta tailasana minhu? Me ka rasa kuma me kai asara da ka ɗauko wannan mayafi? Thumma bi'tahu, in ma baka so ka saida shi. Wa tasaddaqta bi thamanihi, kai sadaka da kuɗin, alal fuqara'i wal masakin, ga fakirai da mabukata, da an huta, shi bai hushi.